Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a cikin wannan yanayi, cikin wannan gida mai suna Sirrin Noma da Kiwo. Da farko sunana Bashir Abdulaziz, kuma ni mai bincike ne akan abubuwan da suka shafi harkokin noma da kiwo. Na yarda cewa zan ba da training akan yadda za a yi kiwon kajin gida, sabida ni ma ɗan abin da na sani akan harkar ina ganin cewa ya kamata a ce na taimaka da ita ta yadda mutane su ma za su amfana. Duba da yanayin yadda abubuwa suka caccanja, duniya ta sauya kusan a harkar abubuwan da suka shafi tsuntsaye, harkar kiwon kaji ta fi kowace harka a yanzu ci gaba ta kowace fuska. Duk da ana son harkar, amma sai ka ga matsalar rashin sani akan abubuwa da yawa yana takawa mutane da dama birki. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, su kaji waɗanda ake kira kajin gida, namu na gida kenan, ba na Turawa ba na gidan gona ba, kaji ne waɗanda suke da daɗin kasafi kuma ba sa da wahalar sha'ani, sannan kuma suna kawo kuɗi cikin sauƙi, ba kamar yadda kajin Turawa idan sai an sha wahala wajen kulawa da su ba sannan a samu kuɗin. Duk da yanzu haka kasuwa ta riga ta cika da broilers, tunanin mutane kowa idan zai fara kiwon kaji ya zai samu broilers, wasu kuma maja. To a gaskiyar zance shine, jama'a ku sani cewa a duk wani nama in dai na tsuntsaye ne a nan Najeriya, a dai ɓangaren kaji, babu naman da ya kai na kajin gida daɗi, kuma babu naman da yake wahalar samu kamar na kajin gida, duba da yadda mutanen da suke kiwon kajin kalilan ne kuma ba a ba wa harkar muhimmanci ba. Kuma abin da zai baka mamaki, duk yadda suke waɗannan kajin gida suna kawo kuɗi sosai, ana samun kuɗi a ƙauye, akwai waɗanda suke dogara da irin waɗannan hanyoyi. To babbar matsalar wannan harka shine rashin ci gaba, rashin improvement ta kowace fuska a kimiyyance da kuma a al'adance, shine babbar matsalar ta. Don haka mu a nan abin da za mu yi shine mu bayyana yadda za a gyara harkar a zamanance ta yadda kowa zai iya yin kiwon nasu kuma ya amfana. Idan aka ce ka zo da sabon al'amari na harkar kiwo, duba da yadda buƙatar su take da girma a kasuwa, to hakan zai taimaka mutum ya samu kuɗi sosai sama da yadda zai yi kiwon duk wani kiwo na kaza. To ni ma dai duk abin da zan ba da a nan zan baku ne daidai gwargwadon abin da ya shafi sani na. Don haka duk abin da ya zo na kuskure ko kuma na ƙarancin ilimi, wannan al'ada ce ta mai neman sani. Don haka ƙofa a buɗe take, kowane mutum daga cikinmu a nan neman ilimi yake yi. Ni ma ɗan abin na sani na yadda zan bayar. Don haka duk abin da ya shafi abin da aka ga na yi kuskure ko kuma na faɗa wanda ba daidai ba, ko kuma ana tunanin za a iya ƙara min ilimi, a shirye nake da karɓi da wannan abu na ilimi domin ni ma na ƙara a cikin nawa in sake taimakawa mutane da shi a nan gaba. Wannan shine ɗan takaitaccen tambihi da zan yi. Sannan kowa ya sani za mu ba da wannan training ne domin mutane su amfana. Don haka don Allah kowa ya mai da hankali, kar na ɓata lokaci in ba da training ɗin kuma hakan ya zama mutane ba su amfana da shi ba. Sannan mutane idan za su yi tambaya su riƙa yin tambayoyi masu mahimmanci wanda za su taimaka idan an ba da amsar su wasu ma za su amfana da su. Na gode. Yawa jama'a, bayan bayanai da suka gabata, yanzu zan yi bayani ne akan su kajin gida ɗin ko kuma kajin Hausa, menene kiwon su kuma su menene su. Kiwon kajin Hausa ko kajin gida ta hanyar killace su domin samun kuɗaɗe abu ne sabo a Najeriya. Domin mun fi sanin kiwon su ta hanyar sakin su, su yi yawo su nemi abinci da kansu, wasu su rayu wasu kuma su mutu a haka. Ta wannan hanyar yawanci muka fi sanin kiwon su, wanda yawanci mata ne da yara a karkara suke yin kiwon a haka. Wannan dalili yasa suka yi ƙaranci tare da wahala wajen samu. Kajin suna iya rayuwa su kuma samar da 'ya'yansu cikin ƙanƙanuwar kulawa. Haka kuma suna iya kulawa da komai na rayuwarsu da kansu, domin za su iya samar da garken 'ya'ya wanda za su iya jurewa yanayi mai wahala kuma su rayu, saɓanin kajin Turawa. Ta hanyar killace su za a iya inganta tsarin ƙyanƙyasar 'ya'yansu ta yadda za su iya samar da gangariyar hanyar samun kuɗaɗe.
Kiwon waɗannan kaji a zamanance zai ba da damar haɗa su waje guda, a yi musu rigakafi, sannan a ba su abinci a tare. Kasuwancin waɗannan kaji cikin ƙanƙanin lokaci za su iya rikiɗewa zuwa masana'anta babba. Kajin Hausa suna da ƙarancin cin abinci idan muka kwatanta su da kajin Turawa, kuma ba cikin sauƙi cututtuka kan kama su ba, saɓanin kajin Turawa. Duk wanda zai yi kiwon kajin gida baya buƙatar kuɗaɗe masu yawa kamar na Turai, sannan kuma daga ƙarshe su kawo kuɗaɗe masu yawa. Haɗa su waje guda domin kiwatawa a zamanance zai sa a riƙa samun 'ya'yansu da yawa sama da suna gararan ba a kan titi. Kowa ya riga da ya san tasirin naman su wajen inganta jiki, ya yi wa kajin Turawa tazara mai yawan gaske. Haka kuma ɗanɗanon da naman su ke da shi ya wuce a haɗa misalinsa da na Turawa. Yana da kyau kowa ya sani, haɗa su waje guda zai iya ba da damar samar da masu yawan gaske. Idan muka yi la'akari da waɗannan kaji, kowa ya sani kasuwancinsu yana da sauƙi, domin ko a ce mutum zai ɗauka ya fito wajen gidansa, zai sami mai saya, kuma kowace kasuwa ka kai za ka iya sayarwa, kuma cikin farashi mai daraja ba tare da wata wahala ba. Domin masu neman su ido rufe suna nan suna yawo kowace kasuwa domin saya, saɓanin kajin Turawa da ba sa iya juriya ko kaɗan wajen yawo domin sayarwa, don za su iya mutuwa. Don haka dole mutum ya nemi wanda zai saya. Wasu a nan har wulaƙanci ake musu idan aka yi rashin sa'a mutum ya faɗi idan ya ƙi siyarwa, domin za su ci masa abinci mai yawa kafin mai saya ya zo ya taimake shi ya saya. Matsalar kajin gida ita ce ba sa girma da sauri, sannan suna da munanan ɗabi'o'i kamar faɗa, gasa, cinye 'yan uwansu, daɗi da ƙari. A shekara bai wuce ƙwai 40 zuwa 50 ba sukan yi. Sannan nauyinsu baya wuce 0.9 zuwa ɗigo biyu da zuwa 2.5. Haka kuma cikar girmansu yana kaiwa aƙalla sati 16 zuwa 20 ko 19 zuwa 24, wato wata 4 da sati 3 zuwa wata 6 kafin su fara ƙwai kenan. Abin da mutane da yawa ba su sani ba shine su ma za a iya kiwon su kamar kajin Turawa, ƙwansu ya ninku, nauyinsu ya ƙaru ba tare da waɗannan matsaloli ba da kuma gudanar da waɗancan munanan ɗabi'o'i da na zayyana ba. Haka zalika wasu manoman na samun sarewar gwiwa a sakamakon yadda cuta a lokacin sanyi ke kashe su sosai, kamar cutar Newcastle. Wannan matsala ita ma an samu hanyoyin maganin su. Rashin sanin abubuwa da yawa akan wannan jinsin kaji ne ya sa mutane da dama suka rabu da su, saboda ko da masu kimiyya da masu samar da sabon jinsi ba su damu da su ba. Don haka kowa yana da kyau ya sani ƙarancin bincike ne yake jawo wannan daga al'ummar da wannan jinsin kaji ke tare da su, wato mu Hausawa da kuma 'yan gargajiya na Najeriya. Mun bar lu'u-lu'u ne a cikin juji. Sannan yana da kyau kowa ya sani, komai daren daɗewa wata rana dole a dawo waɗannan kaji saboda daraja da kuma tasirin da naman suke da shi akan kiwon lafiya. A nan gaba zan yi bayanin yadda mutum zai iya gyara jinsin kajinsa na Hausa ta hanyar yin cross breeding. Abu na gaba bayan gabatarwa shine sai bayanan akan wasu 'yan dalilai da mutum zai iya dogara da su da zai sa ya yi wannan kiwo. Na farko akwai domin samarwa kai hanyar dogaro da kai. Na biyu, domin masu ƙaramin ƙarfi saboda ƙarancin kashe kuɗaɗe da kiwon suke da shi. Na uku, domin girman buƙatarsu da ake da ita a kasuwa. Na huɗu, domin samar da nama mafi gina jiki ba tare da cutarwa ba. Na biyar, saboda suna da matuƙar jurewa cututtuka da yanayi mai wahala. Na shida, suna iya samar da 'ya'yansu masu yawa da kansu. Na bakwai, inganta jinsinsu ta hanyar haɗa su aure da jinsi mai saurin girma. Na takwas, sabunta salon kiwonsu daga gargajiya zuwa zamani. Waɗannan dalilai sun isa mu dogara a kansu cewa ya kamata a yi kiwon kajin gida.